Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP. Da wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP. A wata sanarwa da ya fitar mai kwanan wata ranar 14 ga watan Yulin 2025, Atiku Abubakar ya ce, "Ina sanar da jama'a ficewata daga jam'iyyar PDP da ba tare da bata lokaci ba. Ina so yin amfani da wannan damar na bayyana godiyata ga jam'iyyar ta PDP bisa irin wannan damarmaki da ta bani. Na yi mataimakin shugaban kasa karo na biyu a jam'iyyar, sannan na yi takarar shugaban kasa karo na biyu a PDP a matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PDP. Saboda haka akwai sosa rai dangane da ɗaukar wannan hukunci," in ji Atiku. Dangane kuma da dalilin da ya sa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya bar jam'iyyar a wannan lokaci, sanarwar ta ce, "Dole ne na raba gari da jam'iyyar a yanzu bisa la'akari da yadda PDP ta ɗauka daga harsashinta na asali da muka fata domin shi. Lallai abin da sosa rai ficewata daga cikinta bisa dogaro da yadda ba za mu daidaita jam'iyyar ba," in ji Atiku Abubakar. Da ƙarshe sanarwar ta yi wa jam'iyyar ta PDP jagorancin fatan alheri.
Ina mai tabbatar ma lalle wannan labari na ficewarsa daga jam'iyyar PDP ya riga ya yi shi ne a hukumance a yau, kuma wannan takarda an tura ta tun 14 ga watan Yulin shekara ta 2025. Yanayi ne wanda ba yadda za a yi, wanda ya zama dole a ajiye dukkanin wani son zuciya da ra'ayi domin gani tare da ganin yanayin da ƙasar ke ciki, a zo a yi haɗakar da in Allah yadda za ta kada wannan gwamnati. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilai wanda kuma yana mai tabbatar ma Allah yadda za a samu irin goyon baya.
A ranar 3 ga watan Yulin 2023 ne dai wasu gangan 'yan hamayya na Najeriya suka sanar da dunkulewarsu jam'iyyar ADC domin yin haɗaka su kalubalanci kudirin shugaba Bola Ahmed Tinubu a tazarcen 2027. 'Yan siyasa ƙarƙashin jagorancin Senator David Mark sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi da Rotimi Amaechi da Rauf Aregbesola da Malam Nasir El Rufa'i da sauran jigajigan 'yan siyasa daga kudu da arewacin ƙasar. Irin waɗannan haɗaka dai a shekarar 2015 ta baiwa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari daman jagorancin ƙasar sakamakon kalubalantar shugaban lokacin mai neman tazarce Goodluck Jonathan a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To sai dai kamar sauran jam'iyyun, kulla alakar Atiku Abubakar da ADC ba tare da ya bar jam'iyyar ba ta konawa jam'iyyar rai, al'amarin da ya sa jam'iyyar ta nemi da tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fice daga jam'iyyar ko kuma su hukunta shi. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.